وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يومنا 20 da a yau 18 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa 17 ko 17 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 27 ga watan bakwai miladiyya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Kuma yana da kyau mu riƙa lura da ibar. Ibar kamar yadda muka yi magana cewa alkayyisu man ittabara bi ghairihi, mai hankali shine wanda yake wa'azuwa da wani. Kuɗi ba yau rana ita yau aka yi sallah ta zama har ta zama sati guda bayan ta wuce kenan. Waɗannan kwanakin da suke ta tafiyan nan ana so mu riƙa ba su ibra, wato kwanakin mu ne suke tafiya. Kullum aka juya aka tafi mu ne dai ke tafiya. Al-lailu wan nahar matiyatani wa asinu sayra bihima ila Allah ta'ala. Dare da yini kawai kaman abun hawa ne, ana takawa ne, ana tafiya kawai, kowa na ta tafiya zuwa kusa da kabari. Don haka kowa ya yi ƙoƙari ya kyakkyawar tafiya akan wannan tafiyan. Mai ƙoƙari mu samu mu kyakkyawar tafiya a cikin dare da cikin yini. Lokacin da wasu suka shagaltu, to mutum ya yi ƙoƙari shi ya zama duk sadda lokacin nan ya wuce akwai abin da mutum ya gabatar kafin ranar nadama, yau matubular sara'ir. To saboda haka waɗannan abubuwa kansu ya kamata mutum ya riƙa lura da su. Yau da na ga ruwan nan je ina jin sai da na yi maganan nan, wani yake cewa wani irin matsayinsa yadda ya ga yadda matsayinsa yake da girman da yake ciki, malam aka ce ya mutu, aka kwana ruwa, aka ce za a yi jana'iza ƙarfe 9 na safe. Ƙarfe 9 na safe ana ta ruwa, masu gina suka aiko suka ce su sun gama gina su fa a cikin ruwan nan. Aka ce to abin da za a yi kawai waɗanda ke nan a lallaba kai shi, aka lallaba cikin ruwan na kai shi makabarta. Aka cewa ya yi filin gidan shi inda ba gini kaɗai ya fi nan, inda ba gini kawai. Kuma idan wani ɗan takara daga wajejensu zai fito, in ba a je gidan shi ba kawai bai ma san da kai ba, in ya ce kai ne kai ne. Malaminu har ya gano wurin. Na? To ka ji ko? Amma yau ana ruwa an cire shi daga cikin wannan duniyan gaba ɗaya, an ɗaukai an kai makabarta cikin ruwa, an ajiye a cikin ruwa. In ana raye a ce ya ce a fito ya shiga ruwan nan ya taka, ko za a wani wuri ko min girman wurin ne ya ce ma cikin ruwan nan zai yadda ya tafi wannan mai wannan matsayin. Ga kuɗi, ga faɗa aji, ga matsayi, ga dukiya aji. To yanzu ƙarshen ta cikin 'ya'yan nan ban ce ba, ban sani ba, amma amrun mumkin ne wani shi kuma ya kwana bai bacci ba. In ya kwana bai baccin nan ba, ƙarshen ta tunanin nawa zai samu in an yi rabo yake yi, ba wai tunanin baba yau baya gidan nan ba. Wani yana iya kwana bai bacci ba, amrun mumkin, tunaninsa in an yi rabo shi nawa zai samu. To saboda haka mutum ya yi makan shi wani abu, ka yi abin da za ka iya kafin lokaci ya ƙure, kaba da fawatil awan. Idan damar nan ta riga ta sulle, ba a dawowa. Ni dai kullum ina maimaita mana ni abin da ke ban tsoro, wallahi da a ce lahira in an je ana dawowa bayan an gano, to da da dama dama. Amma fa mutum ya riga isa can, ya isa gidan abadan sarmadi, abadan sarmadi shine masu turanci ke cema infinity. Ba lokacin da za a ce an gama shi a da parallel life, in an tafi ba ta da ƙarshe, farar da za ka yi ƙarshen parallel, to an tafi kenan. Da za a dawo, ko kuma da mutum in ya gane zai dawo a ce ya gyara, da da dama dama. To kuma ba sai an daɗe a can ake gane an yi kuskure ba. Radda mutum ya shiga kabari, kafin wanda suka aje shi su dawo gida fa ya gane. Kai kafin ma ya shiga kabarin, tun daga lokacin cire rai, wancan abu da aka ce dawahil maut guda uku nan, lokacin da za a cire rai, kafin a cire, daga yadda mala'iku ke sauka gidan mutum zai gane wace irin mutuwa zai, kuma shi wane ne. Wallahi daga yadda mala'ikun suka zo, tun daga shigar da suka yi, mutum zai gane yaya za su haɗu da Allah, wace irin ɗauka za a yi mai daga ganin mala'ikun.
Kuma ku duba fa ɗaukar ran nan da aka ce mala'ikun nan sai sun zo, wani wurin aka ce iya ganinka, wani wurin aka ce 700,000, dubu ne? 70,000, 70,000, 70,000. To 70,000, ai ko an ce iya ganinka ma bai bata ba. 70,000, tun da 70,000 suka taru kafin ka ga ƙarshen na baya, kana daga kwance, 70,000 ka ga ƙarshen na baya zai wahala. Zo su kewaye gidan nan. To kai ko ka san ashe ɗaukar rai kan shi wani abu ne na musamman wurin Allah. Domin dai ko shugaban ƙasa ne aka ce ya je wata jiha da sojoji 70,000, ka san akwai matsala, akwai abin da za a yi wannan garin. Ko dai ana jin tsoron shi in ya je wani abu ya faru, ko in ya je zai ba da umarni a yi wani abu a wurin. To balle ɗaukar ran mutum shi kaɗai, mala'ika 70,000 su zo ɗaukar ran nan. Ashe ɗaukar rai wani abu ne muhim babba. To kuma sannan a sa mutum a cikin kabarin nan yana jin takun wanda suka aje shi, yana jin maganan wanda suka aje shi. Kowa da ya yi magana in ya san shi, in ya yi magana ya gane wannan wane ne ya yi magana, wannan wane ne ya yi magana. Yana cikin jin wannan mala'ikun nan za su shigo. Daga nan kuma sai yadda hali ya kasance. To kafin wannan ranar ne ake iya gyarawa, amma in mutum ya riga ya shiga kabari, magana ta ƙare. To kuma abu ne labudda minhu. Mahma tala layl fala budda min tulu'il fajri. Duk yadda dare ya tsawo, wata rana gari zai waye. Wa mahma tala al'umru fala budda min dukhulil qabri. Duk yadda rayuwa ta yi tsawo, to ko wata rana sai an shiga kabari. Ya man bi dunyahu ishtagal wa gharrahu tulul amal, fal maut ya'ti fuja'atan wal qabru sunduqul amal. In an riga an shiga kabari ta kare. Kuma mutuwan nan sadda za ta zo sai sadda ba ka zatanta sai ta faɗo. Sadda aka shirya za a zauna a more, sannan sai ta faɗo. To saboda haka dai mu kula da waɗannan abubuwa, mu ga yadda za mu yi, mu yi abin da ya cancanta kafin qabla fawatil awan. Jiya mun yi magana akan kafara ta wannan giba. Yau za a yi magana ashaddu anwa'ul giba, nau'in giban da ya fi tsanani, gibar da ta fi muni a shari'a, wadda in an yi tafi kowace muni, ita za a yi magana. Ilam akhil karim, ka sani ya kai dan uwa, anna min ashaddi anwa'il ghiba, daga cikin giba wadda tafi tsanani, wadda in mutum yayi tafi muni, al-khawdu fi a'radi ahli al-ilmi wad du'ati ila Allah. Shine mutum ya kutsa ya riƙa yin magana akan malamai, ahlul ilmi. Mutum ya zama gibarsa kawai kan malamai ne. Kuma wannan kun ga wannan shi ruwan dare ne ma yanzu. Dan duk wanda ka gamu da shi da ka ce menene matsalar ƙasar nan, sai ya ce malamai. Ce malamai, ya ce malamai su suka fi kowa hasada, malamai su suka fi kowa rowa, malamai su suka fi kowa kwaɗayi, malamai su suka fi kowa yawan aure, malamai su suka fi kowa yawan saki. Duk sharrin da ka sani mutane sai sun ɗauko sun ce malamai. Kuma ba sa cewa malamai su suka fi kowa alkhairi lokacin da suke koyan karatu, baka san sadda suka yi ba su zo su koya ma. Ko kuna jin wani na lissafa wannan? Ka taba ji wani ya ce kai ya kamata mu gane malamai ma suna da alkhairi, domin za su je su yi karatunsu sadda suka yi ba su san ka ba, baka san su ba, su je su koyo abu su zo su tara ka su ce bari su koya ma, su koyo addu'a su ce manzon Allah ya ce kaza, wadda wani da ya tafi jiyo ta sai da ya wata 6 tafiya, wata 6 dawowa, shekara ɗaya. Kai kana zanna zuwa ce ma ga wata addu'a in kai aljanna, in kai akan kare ma zunubai, amma duk ka manta wannan alkhairin sai an ce ba wanda ya fi malamin rowa saboda bai baka kuɗi ba. Ana jin wannan ko ba a jin mutane suna faɗi? To sau da haka, to amma kuma mutane na ganin kamar abu mai wasa wasa ne giban malamai. Kaddara ma sun yi kuskure, to ba su taɓa yin daidai ba. To amma kaga zaka ji duk in an zanna wurin hira, duk inda zaka ji ana magana da an ce ma menene matsala, zaka ji an ce malamai ne, malamai ne kasan nan. Kafin shugabanni su zo ma malamai ne. In an yi maganar shugabanni su ce ba a ga malaman ne ba sa gaya ma shugaban gaskiya. Su shugabannin na kiran malaman su ce su gaya masu gaskiya. Kuma ma a ɗabi'atan malamin ne za a kira ko shugaban ne zai zo da malam. Ku karanta tarihi can baya ku jiya abin yake da. Amma yanzu shine sai a ce ba a gaya masu gaskiya. Kuma kowa da wanda ya san yadda aka yi da wanda bai san yadda aka yi ba, shi dai kawai zai ce malamai gaba ɗaya. In kuma guda ɗaya mai laifi, kowa ya mai laifi.
To saboda haka shine yasa masifa ce. Waddu'ati ila Allah, da masu wa'azi suna kira zuwa ga Allah, su kuma mutane na jifa su, suna zagin su da ma'ana, suna zagin su da fili, suna zagin su da abin nan. Har a wasan kwaikwayo in za a yi izgili, to da malamai ake yi. Ka auna, za ka ga wasan kwaikwayo da yawa in an yi shi, sai ka ga an sa malamai a ciki ana yi masu izgili. Ko kuma in za a yi wawanci, sai a sa wani a ce malami ne ya zo da rawani da komi, a yi wani irin wawanci, a ce to kaga malamai. Saƙo ne wannan na gazul fikiri ake badawa bi ma'anar kalima. To ya za a yi da wannan? Wa zalika li anna, shi yasa wani lokaci wani abun nan ba sai da wani malami ya littafin sa ya magana akan a wannan menene na ahlul ilmi, na manta sunan littafin, wani babba ne haka na kana da shi, Malam Bakar, ni ma ina da shi. Tashin farko da ya magana yake cewa ya yi duk giba muni gare ta, amma kaga ta giba kan malamai, shi wannan dafi ne ma. In mutum ya ci wannan naman, ya ci dafin da ko dai ya aman shi tun a nan duniya ko sai an je lahira. Ba wasa ba ne abin, ba wasa ba ne. Al'ulama warathatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Don haka duk wanda ke faɗa da su, in annabawa ma sun zo, faɗa zai da su, ba da za a yi. In ya zage su, da annabawa na nan ma zagin annabawa zai. Idan aka gaya ma magana aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi kaza, sai kai kuma ka ce saboda mi, ko ka ce me yasa malamin ya ce haka, da annabin na nan ma haka za ka ce. Haka Salihul Uthaymin ya yi magana. Misali yanzu ka ga ka ɗazu da muka yi karatu na aka ce man baddala dinahu faqtuluhu, duk wanda ya canza addinin nan yana musulunci sai ya yi ridda ya fita, aka ce ku kashe shi kawai. To amma 'yan boko wanda ba addini ke masu jagoranci ba, da sun zo sai su ce socially, socially idan aka ce a yi haka, to what is the benefit na cewa a kashe shi? Me yasa? Bayan kuma sai ya je can ya karanto transliteration, ya ce an ce la ikra, no compulsion in Islam, no compulsion. So it means kenan an yi compelling din shi to Islam, saboda haka ya yi ridda a kashe shi. Mahaukaci, wa ya ce ma ma'ana aya kenan? Wanda ya riga ya shigo cikin musulunci, duk abin da aka ce ya yi babu wani abu like compulsion a ciki, shi ya ce zai yi, to dole sai ya yi daidai. In ba zai ba, ya ce dama kwata-kwata ba zai ba. Wanda ke waje ai compelling, a turo shi da tsiya a ce yau sai ya musulunta. Nan aya, abin da aya take magana kenan. Amma wanda ya shigo musulunci sai ce ba zai sallah ba? Wanda ya shigo musulunci sai ce shi a bashe ta zina, kuma an hana shi ka ce no compulsion? Aya ma'ana ta kenan. To transliteration, ya je ya karanta translation ko kuma ya karanta fassarar wani murakkabi, la yadri shi ma la yadri annahu la yadri. Je karanta fassarar musulunci kanta, in dai da turanci za a fassara ta, in dai irin waccan fassarar ce, ba fassarar ma Islam ba ne. A ce al-Islam means peace, shine Islam means peace. To saboda haka sai mutum ya shiga ya je ya karanta shirmen shi a booklet, ya samu wata pamphlet ya karanta, ya karanta shirme kawai, ya zo a yi ta gardama da shi. Bai sani ba, bai san bai sani ba kuma. Saboda haka sai ya tashi ya ce psychologically, akwai wasu abubuwa da aka faɗa a musulunci, psychologically in ka kalle su ba su yi taliyin da zamaninmu na yanzu ba. Wai ba su yi taliyin ba. To daga nan saboda haka sai su riƙa zagin malamai, su ce ƙidahumanci. Wannan maganan ƙidahumancin da ake jingina ma malamai ba nan ta faro ba, daga annabawa aka fara. Philosophers wanda suka fara renawa annabawa. Ku karanta cikin Sharhul Furqan na Ibnu Taymiya ku gani cewa ya philosophers su suka fara cewa ai ba mai macuci. Kuma yanzu ka auna ka ji mutanenmu in ba haka suke cewa ba. Suka ce ba macuci macuta kamar annabawa. Haka philosophers suka ce, suka ce saboda suna zuwa su ja mutane, su ja su, kuma su kuma saboda cewa suke a yi abu saboda Allah. Shi yasa wanda an tashi magana ce a'a, kada a haɗa mu da Allah fa a cuce mu, kada a haɗa mu da addini a cuce mu. Wannan kalman tuntuni daga can ta samo asali, ba yau aka fara ba, tun shekaran jiya. Ma ashbahatal lailata bil bariha, daren jiya da na yau irin su ɗaya, tuntuni ta faro. Saboda haka philosophers su ce annaba macuta ne, da ka zo ka bi su ce ka bi macuta. To kuma yanzu ya kake gani a mutanenmu? Kaddara wani ya yi ma laifi ko kun samu saɓani da ba shi dan adam ba ne, kun samu saɓani, in za ka yi mai akan abin da ya ma karama in kana so, amma ka haɗa.
Saboda wani ya ma ba daidai ba guda ɗaya, ka ce duka mutane ka ce haka suke. To haka ake yi. Saboda haka za a gansu a ciki. Su philosophers mata suka yi sun fi annabawan ma. Suka ce saboda su wai su sukan yi tunani ne, su ne shi yasa suka zama free thinkers, su alaqlaniyun. Su suna tunani ne da kansu, kuma in ma za su yi tunani su suna daga wurin Allah suke samu nasu, wai kai tsaye ake ba su tunaninsu. Su ko annaba kuma su philosophers sai aka samo su, su zaɓaɓɓi ne kuma zuwa ga zaɓaɓɓi. Saboda haka philosophers su zuwa wurin philosophers, waɗanda suke ɗalibansu su ma philosophers ne. Saboda haka masu ƙwaƙwalwa zuwa masu ƙwaƙwalwa zuwa masu ƙwaƙwalwa. Su ko annabawa aka tsabo su suka ce ƙaddara ma suna da ƙwaƙwalwa, to su wakilan dolaye ne. Ta suka yi annabawa suna wakiltar wawaye ne. Saboda haka abin nan ne, kuma duk wanda ya bi su sunan shi wawa. Auna ka gani cikin wancan suran, cikin suratu Hud da aka yi magana, wa ma naraka tabaka illa alladhina hum aradhiluna badiyar ra'i. Ba ma ganin wanda suka bi ka face kaskantancin mu ne wanda ko tunani ba su da shi, su ne ke bin ka. Annabi Nuhu suka fara gaya ma wannan. Aka tawo kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa idza qila lahu aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana sufaha. Idan aka ce masa su yi imani kamar yadda mutane suka imani, ce za mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi, idan aka ce su daina barna a cikin ƙasa, sai su ce innama nahnu muslihun. Innama na fa wannan adatu hasrin ne wa kasrin, cewa ai mu ne ma masu gyaran. Wanda ba su ba maɓannaci ne, duk wanda ba su ba maɓannaci ne. Ku riƙa gane ayoyin suna tafe da saƙo da aka ce masu. Wannan ita ce ma farko, wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Idan aka ce su daina ɓanna a cikin ƙasa, sai su ce ai mu ne kawai ma masu gyaran. Wannan innaman sai da suka ware, in ba su ba ma ba mai gyara sai su, su ne kawai suka zo su gyara. To shi aka ƙara, wa idza qila lahum aminu kama amana nas, idan aka ce ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani, sai su ce qalu anu'minu kama amana sufaha, za mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani. To har yau a haka ake kallon mutane, ƙin faɗi kawai ake yi. In kau kana so ka gane haka nan, in kai malami ne, je kaurin ciyaman ɗin masallacin ku ka nemi aure gidansa ka gani. Sai an ce wato ɗan malamin nan dan yana ganin ma muna sakan mai fuska, ya rasa inda zai nemi aure sai gidana, dan ya ga ina sakan mai fuska. To daga yau zai gani. Kwatanta da haka, ko ɗauko ta akai aka ce ma ga ta kyauta, ka ce tafi ƙarfi na, ba ni iyawa, tafi ƙarfi na, diyan manya ce, tafi ƙarfi na. In ko ba haka ba, to ka ɗaura karenka a rana, ba a ranar kaɗai ba, har da sanda ana sa mai gora ma'anawi. In kuma mutum ya iya ka gwada, ba sa ga iyaka abin da suka san ka da ita, kai masu sallan nan ka sallame. Ita ma abin da ya sa don saboda akwai sallah a magariba da isha da asuba. Me nake nufi? Za a yi karatun bayyane. In ba ka ba da su za su yi abinsu da kansu. Wallahi dan sun ga akwai ga rabkanuwa yau, rabkanuwa ba sai ce ba a sake sallah ba, dan rabkanuwa ba zai canza ba. Yana iya zo ya ce kai sorry sorry, abun ya rikice, mu sake sabuwa kawai a sake. In dan rabkanuwa ba za su saka ba. Karatun bayyane ne yasa suke jin tsoro, saboda za a yi sallah asuba a bayyane, za a yi magariba biyu a bayyane, za a yi isha'i biyu a bayyane. To akwai ranar ɓaci ko kuma ran da aka mutu a unguwai. Tsoron gawa suke yi. Radda duk aka mutu to gawa ta tsoronta suke ji, tsoronta suke ji. Don haka dole a samu wanda shi bai tsoron gawa. In an mutu a ce malam to ga aikin kunan ya zo, ya shiga ciki shi ya tuɓe ta, a yi mata wanka, a fito a bashi 2,000. Shikenan an gama. A nan ƙasar fa mutum ya mutu mai matsayi bala'in gidajen shi, shi ma kanshi bai san iyakarsu ba, kuɗin shi bai san iyakarsu ba, komi ga 'ya'ya, ga arziki, ga kuɗi, ga a garinsu a Abuja, a ina ya je mutu a Abuja, suka kai shi toilet ɗin masallaci suka kulle. Kowa na jin tsoron a kawo shi gidan shi, a kai shi ma empty a gidan a aje. Wallahi suna jin tsoro.
Sai dai toilet ɗin masallaci, aka kai shi bayin masallaci aka kulle zuwa safiya a mai sallah, a ɗaukai a kai shi gida su zo, tun da jama'a sun taru ba zai kama kowa ba, sannan a zo a yi mai sallama. Aka ja ka bubbuɗa, matan suka leƙa aka gani, to shikenan shikenan, yanzu an yi sallama, sai kuma makabarta. Daga nan sai makabarta. Duk gidajen nan bai da arzikin da za a je shi a falo guda ɗaya. Ya kwana cikin falo, sai bayin masallaci, bayin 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 masallaci. Aka kai shi can aka kulle a bayi, ko tsaida shi suka yi ko kwantar da shi suka yi, oho, a bayi ya kwana, ba a yi wanka ba, ba a yi komi ba. To tsoron shi ake ji. Wai waya aka yi muka zo nan? Wa zalika li anna iktiyabahum, domin in ana giban malamai ko masu da'awa, ma'anansa tanfirun nasi min da'awatihim allati hiya da'watul islam, shine a sama mutane gudun ko kyamar da'awar da suke yi. In ka lura da an tashi ana magana ko zuwa kai malam ko karatun, wani yana iya zama ya ce ka, amma malamin nan yana da hikima in dai ba dan kaza ba, saboda ya rusa wannan. Kaga mai sauraron nan daga nan sai yadda wannan magana kawai. Kamar yadda muka baku labari nan, ku duba fa wancan, ba ma wai ba yanzu ba ne fa. Malami na karatu yana gane karatu, amma yana kallon dungun hannunsa, hannun hagu. Yana karatu amma yana kallon dungun hagu, ya duba ya ga kawai shi ga karatu amma yana ta kallon mai hannu. Ƙarshe dai ya ce, kai malam, gaskiya karatunka alhamdulillah, kana karatu mai kyau, karatunka da daɗi kuma ana ganewa, kuma akwai hikima cikin karatun nan, inda ba dan abu ɗaya da ke samun shakka ba game da kai. Menene ke sa ma shakka? Ya ce wannan hannun naka da nake gani guntulalle na hagun nan. To menene matsalar shi? Ya ce ina tunanin ko ka taɓa sata ne aka yanke ma hannu. Ka ji fa abin da ya ce, Alhaji Haruna. Cikin to wai dan kusan bayo aka fara ba, malami ne bi ma'anar kalma sannan mashahuri a duniya, amma ɗalibin nan shi yana zaune yana kallon shi yana karatu, amma hannun shi ɗaya guntulalle na hagu, amma ga karatun yana ganewa tangaram, ga abu da fa'ida. Ya ce wallahi karatun nan da daɗi kuma ina ganewa, ga fa'ida ga amfani, inda ba dan wani abu da ke samun shakka ba game da kai. Menene wannan abin da ke sama shakka? Ya ce saboda hannunka da na gani guntulalle shine nake tsoro, ina tunanin ko sata ka taɓa yi aka yanke ma hannu. Ya ce wa yau ai ba komi, tun da yake na gano kai jahili ne. Inda kai ba jahili ba ne, in har sata na taɓa yi, ai hannun dama ake yankewa, da ka san fiƙihu jahili. In ɓarawo ne ni, ai hannun dama ake yankewa, ya za a yi ga hannun dama lafiya lau a bashi a yanke na hagu inda sata ne? Ko ba haka aka ce ba shari'a, in ɓarawo ya sata har za a yanke mai hannu, hannun dama ake yankewa. Amma shi sai ya ce a to shi kenan. Shi ya ce to shi abin da yake kallo kenan, saboda aka rusa karatun gaba ɗaya. To ya ka gani? To in yau ne fa, nan na baku labarin Imamul Bukhari, ya ce wani ɗaukar shi fa ya ce kai zai je karatu, ya gan shi yana da dinari 1000, kawai ya tashi saboda ya ɓata komi gaba ɗaya. Shi ya tashi sai da ya ce mashi zan bi ka in yi karatu saboda in amfana, amma matsala ta abin da zan ci ko abin da zan sha. Ci abin da za ka ci ko ka sha ba matsala ba ce, bi idinillahi ta'ala ina da abin da za mu ci, in dai dan karatu za ka bi ni mai karatu, ina da abin da zan ciyar da kai. Ya ce to, ya ce ina da dinari 1000 tare da ni. Ka san ko dinari 1000 kashe su miliyan nawa ne yanzu dinari 1000? Kuma ɗalibin ilimi ne fa ke riƙe da dinari 1000, don ka gane abin nan daga Allah ne, ka saki kowa ka kama Allah. Dinari 1000 yake riƙe a matsayinsa na lokacin ɗalibi mai yawon karatu ma. Shi ko da ya tashi haka ne ya ce ta ya rusa komi, sai da aka shiga cikin jirgin ruwa kawai ya yi ihu ya ce an mai sata, an mai sata, amma sata. Ya ce an mai sata, yana da kuɗin shi dinari 1000 amma bai gansu ba. Aka ce a dinari 1000 ko a wani zamani ai ba ƙaramin kuɗi ba ne, na haka a tsaye da jirgin ruwa a yi caji, a caji wanda aka samu dinari 1000 a hannun shi to kuɗinka ne, ɓarawo ya yi sata. Shi ko da ya ji za a yi caji ya ɗauki kuɗi ya wurga teku, dinari 1000. Aka zo aka yi caji ba kuɗi, aka yi caji gaba ɗaya kowa ba kuɗi a hannun shi ma wannan babu. Aka je jirgi ya sauka, aka ce makaryaci, dama mun san kai ya za a ka samu dinari 1000. Ya ce wallahi shi yana da dinari.
Sace mai dinari to ba a gansu ba, an caje kowa babu. To da shi kenan aka sauka. Ya ce malam, wai ya kai da kuɗin nan? Na san fa kana da dinari 1000, na san ba za ka yi ƙarya ba, ka ce min kana da dinari 1000, kuma yanzu gashi an zo an yi caji baka da su. Ya ce na zuba su ruwa. Dinari 1000 ka zuba a ruwa? Ya ce ba zan zuba su a ruwa ba. Ka yi da'awar da za ta zuba man da mutunci. Idan yanzu nan aka yi caji na maganan kuɗin nan aka same su, mi zan ce ya nuna ba kuɗin ka bane? Kuma duk duniya ta rubuto cewa na yi sata. Kuma dama ana jira na daga nan dalilin nan a zubar da hadisan manzon Allah gaba ɗaya saboda ka illanta ni. Inda ka yi min wannan aibin duk fa hadisan na ce ni ko da in rasa hadisin manzon Allah da na tabbatar guda ɗaya, to gara in ba da duk abin da ke cikin duniya ma, ba wai wannan kuɗin ba. Shi yasa na zuwa su teku, kai wawa ne. Da na san saboda kuɗin ka biyo ne ma, da na baka su kyauta tun ma baka sha wahala ba a can inda muka haɗu. Da na san kuɗin ne burge ka, da na baka su. Shine ka so ka zuba man da mutunci, ka sa a zubar da hadisan manzon Allah da na yi rayuwata na yawon tsare su, sannan a aibanta musulunci, a aibanta musulmi, a aibanta hadisan manzon Allah, a ƙaryata hadisan da na san gaskiya ne. Imam Bukhari duk nan muka karanta duk hadisin da ya rubuta a cikin littafin nan nashi, sai ya yi sallah raka'a biyu, ya ba Allah zaɓi, ya yi istikhara, sannan ya ɗauki hadisin ya rubuta. In zai ƙara sa wani sai ya ƙara, kuma a Makka ya fara cikin haram. Amma wani gaɓo ya zo yanzu ya zauna yana cewa shi har ya gano ma wanda ba su da kyau a ciki. Sai ya ba Allah zaɓi, Alhaji Haruna, duk guda ɗaya in zai rubuta sai ya zauna ya ba Allah zaɓi, ya yi kuka, ya yi sallah cikin haramin Makka. Sannan in ya ji Allah ya ba shi rubuta ya rubuta. Ya koma ya gama tara hadisan, tarjaman da zai masu ma sai da yi wannan aikin. Zan yi ma hadisin nan tarjama, ina so in mai babi, Allah ka bani zaɓin da zan sa ma hadisin nan babin nan suna wanda zai dace da abin da hadisan ke karkashi su daidai da babin. Allah ya bashi wannan daman ya zuba su a littafin, sai ya gama mana wannan aikin. Wai sannan yanzu mu koma muna ci masu mutunci. To auna rashin sanin matsalar mu, ba mu ma san ma me muke ba. Su magabatan nan tun daga ma annabin shi kanshi, kawai galibin mu sunan annabi muka sani. Wane ne annabi, ya yake wurin Allah, ya yake a duniyan nan? Ku duba waɗanda suka san shi suka ce ga duniya nan, da za a yi magana a tambaye ta, ta taɓa ganin manzon Allah, za ta ce a'a. Haka kawai za ta ce a'a, ba ta ga a komi ba. Ga sahabban manzon Allah nan, da za a tambayi duniya kin taɓa ganin ka masu, za ta ce ma a'a. Haka kawai za ta ce a'a, ba ta ga komi ba. To ba a san su ba. Yanzu nan da zan magana nan in ce kowa ya ɗaga hannunsa, mutum nawa ne nan yake da littafi a gidansa wanda ya maganan tarihin manzon Allah tun daga haihuwarsa ya bar duniya? Mutum nawa kuke ganin za su ɗaga hannu? Ko ai kure ku gani. To wanda kake so ne baka da littafin rayuwarsa? Wanda kake so ne da gaske baka san shi ba? Wani irin so ne wannan? Baka san wanda kake so ba. Kuma an zo kan mutum ya ce yana son annabi, da wani da dalili ka gano ma abin da zai sa ka so shi? To balle sahabbansa, balle waɗanda suka taho bayan Allah jigajigai, wanda wani in ka ɗau sahabban nan, in ka ɗau duk wanda ka ɗau rayuwar shi kana karanta, sai ka ji kamar ma ba kowa sai shi. Duk wanda ka zo kan shi ka koma bayan kun gama wani ka shiga wani, sai ka ce to wannan ai kana jin ba kamar shi. Da ka aje ka gama ka koma wani zaka ji, sai dai ka sallama ka ce kai mutanen nan kawai haka. To haka su masu Imamul Bukhari, in kana kallon su kawai abinda za ka yanke gaba ɗaya ka ce waɗannan mutane ne Allah ya kawo su don su daga addinin nan kawai. Amma ayoyi ne sun wuce tunanin fauka tasawwuril insan. Tama wani ya koma kawai malam ya ci abincin shi kawai zauna ita zagin mutane, ita zagin malamai, yana cin mutuncinsu, kuma ya samu gaɓaye su ma su bi shi a yi ta magana. Ala ta halin shi yasa Malam Abubakar ya ce wannan ne baharun ne la sahila lahu, to baya da sahil din, kawai sai dai karatun shi na daban. Wannan ba zai ishe mu ba, wallahi ba zai ishe mu ba. Sai mun karanta wani abu daban mu san su, wai su wane ne waɗannan alam ɗin nan jigajigai, ba ɗan ƙaramin abun nan ba. Da aka yi magana cikin siyar na alamin nubala aka kawo bayani, ko kuma Albidaya wan Nihaya aka kawo bayani, Har wani littafi ya yi, ku je ka ɗauko min shi, za ka gan shi ɗan ƙarami da ka zo wajen kabon ɗin nan inda ka fara sa, da ka farko za ka gan shi jikin abun nan, wani mai yalo yalo jiki haka. Samari ne aka yi na cewa ka samu abokin hira da zababbin bayan Allah dan ka zo ka ji wai ma wannan samari ne ɗan takaitacce. Sannan akwai littafin da ya magana cewa in kana son kai hira, zaɓo waɗanda za shi ma yana nan littafin, kawai aikin ne ba na ce ɗauko shi zai ta babu abin nan ba. To amma ce akai ka samu waɗanda za ku zauna kai hira da su don saboda ka gano wai su wane ne, kai ya kake, ya kuma waɗancan suke, ka gani saboda ka ji bambancin abin yadda yake. To saboda haka dole ne mu tsaya mu riƙa kallo, muna ganin waɗannan abun nan ɗin nan. Ko za ka tsaye da abun ne ɗauko shi ka gani, ku gani, saboda ka za shi a gani mutum ni bari in ɗauko shi.